Babu shakka a yanzu haka dai cikakkiyar cakwakiya na ƙara ɓullowa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a yanzu haka dai babbar cakwakiyar da take shirin faruwa a cikin gidan shirin Gidan Sarauta shine, a yanzu idan ba ku sani ba, ya kamata ku sani cewa Prince Bello yana nan, ba mutuwa ya yi ba, wato akwai dalilan da ya sa Prince Bello ya bar gari, inda akwai abubuwa da dama da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Abubuwan da suka faru a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta, inda mutane da dama sun sani cewa Prince Bello da kuma matar tashi Bintu da kuma Fa'iza, inda iyayen Fa'iza da kuma mahaifiyar Prince Bello, wato Mai Martaba, ya sa mai ƙahon zuƙa akan cewa dole sai ya rabu da Bintu, haka zalika sai ya rabu da Fa'iza. A yayin da ya saki Fa'iza, ya yi tunanin cewa babu wacce zai iya rayuwa da ita idan ba Bintu ba. To haka zalika mahaifiyar Yarima Mu'azzam da kuma Prince Bello ta tabbatar wa da Prince Bello cewa sai ya fa saki Bintu. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Prince Bello ya fita daga garin, ya yi kuma balaguro inda ba za a sake ganinsa ba. Alhalin a yanzu a cikin halin da ake ciki, Bintu da kuma Fa'iza ba su da aure, inda a yanzu haka bayyanar Prince Bello ta ƙara hautsina wannan lamari. Inda a yanzu haka dai ana ta shirye-shiryen yadda za a gudanar da shagalin bikin wato Yarima Sultan da Fa'iza tare da Bintu. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin cikakkun sharhin da muka zo muku da shi na cikin shirin Gidan Sarauta a yanzu. To masu sauraro, haka zalika abubuwa dai suna ƙara ta rincaɓewa kamar dai yadda kuka sani a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta, inda kowa da kowa yana kallon cewa yadda abubuwa suke ƙara rincaɓewa da shigowar Yarima Sultan da kuma shigowar Fa'iza cikin rayuwar Yarima Sultan. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wato Bintu ta ji cewa ba za ta iya zama da Yarima Sultan ba, sakamakon cewa ba ta so ta haɗa kishi da Yarima Sultan da kuma Fa'iza, inda Fa'iza takan so ta sa haɗa kishi da Bintu sakamakon irin abubuwan da ta yi mata a baya, tana so ta nemi yafiyarta game da abubuwan da ba za ta sake yi mata irin wannan abu ba. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta.